أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Wannan jawabi da za mu gabatar ya zama wajibi a gabatar da shi domin yin kira da jan hankali dangane da kalaman batar da sawu da Abdullahi Balalau da ƙungiyarsu ta Izala suke yi. Da farko dai ina jan hankalin Balalau da duk wani ɗan wahabiya da cewa kamawa da hukunta Lawan Triumph haƙƙin kotu ne, ba wai na mai girma gwamnan jihar Kano ba. Don haka bai kamata ku ci gaba da yin kwanzagi da cika baki kuna kama sunansa ba. Kuma sanin kowa ne cewa ba a ba wa kotu tsoro da yawan mutane. Domin yawan 'ya'yan da karya ke haifa baya ba wa tunkiya haushi don tana haihuwar bibiyu. Ba yawan ake magana ba, albarka ake. Cika baki cewa sai dai a kama ku duka, ai in kuka yi laifi, laifi tabbata, an kama ku duka an kai sai me? Ba wani wanda shari'a ba ta jin tsoron dan mutum ya laifi an kama shi an kai shi a dinga kai ciya a kai su wannan. Wannan kenan. Maganar cewa abin da Lawan ya faɗa aƙidar ku ce baki ɗaya, ai mun daɗe da sanin haka, kuma shirye muke mu ƙalubalance ku kamar yadda Allah ya umarni da nassin Alƙur'ani. Za mu ci gaba da tabbatar da hujjoji da yawa da za su riƙa sanyawa kuna shiga prison har ya zama babu kowa a cikinta sai ku baki ɗaya. Idan an kai maƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko wanda yi masa jafa'i cikin kurkuku, ai abin munna ne. Saboda haka in kun ci gaba da wannan, Allah ya alkawarin taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyoyi da yawa, har da hanyoyin amfani da muminai. Daga haɗakar ɗariƙun sufaye da jama'ar Muhammadawa na ƙwarai, a yanzu haka mun tanadi jaruman da za su kara da Lawan Triumph ɗan mai kwarkwata, sama da mutum 500 masu jiran a ce kula su ce cas. Saboda haka zance ne irin na social media a dinga cewa an rasa wanda za su kara da shi. An lura mun kawo samfuran waɗansu a jiya, irin su Saifullah Satitima, mun kawo a irin su Sharif a Jalalu da shauran suna nan fal da su. Saboda haka muna jira da ita shura ta ce kula za mu ce cas, a fito a ajiye shi ai. Idan kuma irin wayan da kuka yi ne kwaje kuka ce a'a sai a bari malaman da suke shura su za su titsiye shi, nan ma ba zai sha ba, domin ƙwararrun malamai ne na sufaye a ciki. Duk irin abin da kuka yi na harbata mati, na irin a yi ciyawar gizo, aka ba wa Izala, aka ba wa Salafiya kujera, mun yadda a ba su kamar yadda Tijjaniya da Kadiriya take. Amma a kullum gaskiyar Allah ita take tabbata, gaskiyar manzon Allah ita take tabbata. Kuma hatta 'yan salafiyar da muka ga an sa dattijai a ciki, dattijai ne wanda ba yara ba ne irin 'yan zafin kai. Muna fatan a ci gaba da sauraro. Ha kuma kira ga Muhammadawa, muna kira ga jama'ar Muhammadawa tare da sanar da su kowa cewa Majalisar Shura ta Jihar Kano kar take kallon komai da kowa. Haka kuma gwamnatin jihar Kano ta nanata, girma gwamna ya nanata alkawarin da ya yi na tabbatar da ba da kariya ga halar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tarar da doka akan haka. Dan saboda salafiya ko saboda izala ba za a soke wannan dokar ba. Muna ƙara faɗa da cewa Mu har yanzu ba mu yarda cewa ai abin ɗaya ne, Malam Jabbar ya yi, shi ma ya yi, saboda haka kamar yadda ma mutane suke cewa a haɗa so a kai su kurkuku. A abin ba ɗaya ba ne. Malam Jabbar korewa ya yi, Lawan Triumph da ƙungiyar Izala tabbatarwa suke. Saboda haka alhamdulillah, a Malam Jabbaru gaskiya za ta fidda shi, kuma in Allah da idan gwamnati ma ta ce ta fidda shi, ta gano gaskiya yanzu, muna mata Alasan barka. Amma babu wani gwamnati ba ta iya wanke Lawan Triumph ta ce ai shi kenan abin da ya faɗa ta yafe ba. Wannan haƙƙin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah da ƙungiyar ta ikirari, wannan ikirari da suka yi mana daɗi. Wannan ikirari shi zai hau kan ragowar shari'un da muka kakkai su suke zalle-zalle. Muna fatan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Zama lafiya dai gaskiya shine ba da kariya ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu yadda za a ce a zauna lafiya bayan an wa annabi jafa'i muna ji. Ba tare da namanta ba, ina jinjina ga hukumar Hizba waɗanda suka kai ƙara cewa gashi za a kuma haifar da wata musibar a kusa da su. An zo an gina masallaci a kusa da su, kuma an ɗauko masallacin ana neman a bawa ƙungurmin maƙiyin annabi, kuma a tsakiyar unguwa irin Sharaɗa. To muna sanar da muƙaddamai da muridanmu da suka kawo koke, hukumar Hizba ta shiga wannan magana, kuma mu ma mun dafa mata cewa mun yi ƙara ga gwamnati cewa ba mu yadda a bawa a Rijiyar Lemo da wani mijin yawa da ya ɗauko, an ba Rijiyar Lemo, an shi kuma ya ɗauko wani mijin yawa, an ce a jami'a yake, ba ɗan garin nan ba ne. Ya za mu bar garin nan namu sa su kai a zo ana buɗe masallatai ana cinna wuta? To alhamdulillahi, shari'a kwamishin ta jihar Kano ita ma mun bi ta tabbatar da cewa ba su yi rijista ta buɗe masallacin Juma'a ba, ba su yi rijista da gwamnati ba, a da shari'a kwamishin ba. Saboda haka duk wani wanda zai ce a je a buɗe, to ya karya doka. Kuma muna tabbatawa za mu yi tabin abin sawu sawu, ba mu ga an karya doka ba, bari a kawo tashin hankali. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.